Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Wannan sako za ku ji fitaccen lauya Bulama Bukarti ya ce Amurka na tsoron Iran ne saboda tasirinta da za ta iya yi wajen jawo wa tattalin arzikin Turai matsala. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Fitaccen lauya mai kare haƙƙin ɗan adam Bulama Bukarti ya zargi Amurka da yin gaban kanta wajen kai hari kan Iran ba tare da bin ka'ida ko wata hujja ba. Kristan ya bayyana cewa Amurka ta gaggauta kai harin ne saboda tsoron tasirin Iran bisa wasu dalilai na siyasa da tattalin arziki da ke ganin za su iya yi mata illa. A shirin fashin baki da ya wallafa a shafinsa na Facebook, Bulama Bukarti ya ce Amurka na tsoron yadda Iran ke da iko da zirin Hormuz. Bukarti ya ce Hormuz wuri ne mai matuƙar muhimmanci wajen jigilar ɗanyen man fetur zuwa ƙasashe daban-daban, musamman Turai. A shirin nasu Bulama Bukarti suka yi wadda Abdullahi Gise ya wallafa, lauyan ya ce tattalin arzikin ƙasashen Turai zai gamu da koma baya idan Iran ta rufe zirin Hormuz. Bulama Bukarti ya ƙara da cewa Iran na da damar sanya makamai da za su iya harbo kowane jirgi da ke ƙoƙarin wucewa da mai ta zirin. Fitaccen lauyan ya ƙara da cewa rufe zirin Hormuz zai iya lalata tattalin arzikin ƙasashen Turai ta hanyar hana shigar mai da iskar gas, lamarin da zai haifar da durƙushewar ci gaban su. Ya ƙara da cewa hakan zai shafi manyan kamfanonin Amurka da asibitoci, inda zai haifar da asarar miliyoyi ko ma tiriliyoyi a kullum. Bukarti ya ce Turawa na cikin fargaba kada Iran ta faɗaɗa harin zuwa ƙasashen Larabawa da suke da ƙawance da su a Gabas ta Tsakiya. Ya ƙara da cewa Amurka ma na da imanin cewa ba za ta iya samun nasara a yaƙi da Iran ba. Lauyan ya ce Iran na da ƙarfin sojoji da kan iya ruguza sojojin Amurka da ƙawancenta idan suka kuskura suka shigo cikin ƙasar domin neman mafaka da gwamnati. Masanin shari'a da tsaro ya yi wannan magana ne yadda sojojin ƙasashen yamma suka sha wahala lokacin da suka shiga ƙasashen yankin a 2003. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.